Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraron mu, kamar yadda kuka sani, a yau ne aka fara zanga-zangar tsadar rayuwa a Najeriya. Bayanai daga jihar Nejan Najeriya na nuna cewa kimanin mutane takwas ne suka hallaka a zanga-zangar adawa da matsin rayuwa da yunwa da tsadar rayuwa da ta ɓarke a ranar Alhamis a sassan ƙasar. Masu sauraron mu, ku gyara zama domin ku ji yadda wannan al'amari ya faru, yayin da 'yan sanda suka buɗewa wasu daga cikin masu zanga-zangar wuta, wanda hakan ya sa wasu daga cikin mutum takwas suka rasa rayuwarsu. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To, ga cikakken rahoton. Rahotanni daga yankin Suleja sun nuna cewa jami'an tsaro wato suka yi ta harbin bindiga ga masu zanga-zangar a cikin garin na Suleja da kuma waɗanda ke kan hanyar Kaduna Road da ke kan ƙoƙarin zuwa Abuja da kuma Kaduna. Wani shugaban al'umma a yankin na Suleja da ya buƙaci a sake sunan shi ya ce mutane uku ne jami'an tsaro suka hallaka a cikin garin Suleja, yayin da kuma a Kaduna Road mutum biyar. A ƙaramar hukumar Tafa kuma masu zanga-zangar sun auka sakatariyar ƙarama tare da lalata kayan da ke ciki, inda Barista Musa Kallamu daga yankin ya ce hatta na'urorin kwamfuta na sashen na tara kuɗaɗen haraji a ƙaramar hukumar duk an tarwatsa su. Tun da farko dai wasu daga cikin masu zanga-zangar sun ce suna cikin tsananin tsadar rayuwa, saboda haka babu ja da baya sai gwamnati ta dawo da tallafin mai cikin hanzari. Gwamnatin jihar Neja dai ta ce tana godiya ga al'ummar jihar da ba su fito zanga-zangar ba, a inda aka samu matsalolin kuma suna ci gaba da baiwa jama'a haƙuri ne. Kwamishinan labarai ta jihar Nejan, wato Honorable Binta Mamman, ta tabbatar da aukuwar wannan wato hallakar mutane a yankin na Suleja. Sai dai ta ce ya zuwa lokacin da Muryar Amurka ke magana da ita, mutane biyu ne suka tabbatar da halakar su a hukumance. Kawo lokacin da wato tattara wannan rahoto, ba mu samu wani bayanai daga rundunar 'yan sanda ta jihar Neja ba, domin kuwa ko ƙoƙarin samun kakakin 'yan sandan jihar Wasiu Abdul ta wayar salula ya ci tira, in ji wato Muryar Amurka. Tuma sauraron mu, wannan shine takaitaccen rahoton da muke tafi da shi a wannan lokaci. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya ji kan musulmai daga cikin waɗanda suka rasa rayuwarsu a wannan zanga-zanga. Muna kuma fata Allah maɗaukin sarki ya kawo mana sauƙin matsalar rayuwar da ake fama da ita a Najeriya. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu. Haka zalika muna dakon jiran jin ra'ayoyinku a ɓangaren comment akan dukkan labaran da muke wallafa muku a wannan tasha mai albarka. Bisalam, ku.